Masu kallo, barkanku da warhaka. A cikin watanni 10 na farkon shekarar bana, adadin kuɗin shigar da matsakaita da manyan masana'antun ƙananan sana'o'in ƙasar Sin suka samu ya kai dalar Amurka triliyan 2.69, adadin da ya ƙaru da kaso 1.9% a kan na makamancin lokaci na bara. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. Yanzu gwamnatin ƙasar Sin tana aiwatar da manufar raya tattalin arziki da haɓaka buƙatu a cikin gidan ƙasar, don haka masana'antun ƙasar suna samun ci gaba yadda ya kamata. An lura cewa adadin darajar matsakaita da manyan masana'antun ƙananan sana'o'in ƙasar ya ƙaru da kaso 5.8% tsakanin watan Janairu da watan Oktoban bana idan aka kwatanta da na makamancin lokaci na bara. A cikin wannan alƙaluma, adadin darajar masana'antun ƙera batir da na kayayyakin roba da ake amfani da su a gidaje ya ƙaru da kaso sama da 10%. Kana adadin na'urorin wanke tufafi da aka samar ya ƙaru da kaso 6.4, yayin da adadin na'urorin sanyaya ɗaki da aka ƙera ya ƙaru da kaso 3. Madalla, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wanka cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.